نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 125. Za mu tashi a shafi na 208, 208 a littafi irin nawa, 22 ga watan Muharram bayan shiga ta 46 da 1,000, 28 ga watan Julai shekara 2024. Za mu tashi babi mai lamba 280. Babi ne mai falala ƙwarai da gaske, babin da yake tabbatar da muhabba, soyayya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, babin da yake daɗa ƙarfafa alaƙar mu da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, babin da yake sa mu ɗan gwada kataɓusawa wajen ƙoƙarin sakantawa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, saboda bacin Allah ta'ala ya turo shi, shi kuma ya zo saukar da saƙo ya idar da shi, ya kawo mana wannan addini na musulunci, to ya wajaba mu mu saka. Musulunci yake cewa dan mutum ya muku alkhairi fa kafi'uhu, ku sakanta masa. To daga cikin abin da ya wajaba mu ma'aiki sallam salati gare shi, bacin bin sunnarsa da iqtida'u bi. Malam ya ce bab as-salatu annabi sallallahu alaihi wasallam, babin da yake magana akan as-salat, tsira da aminci da nema ga Allah Tabaraka wa ta'ala su tabbata ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yasa malaman harshe larabci suke cewa as-salatu ath-thana wal madh, wato as-sala shine yabo da kuma faɗan kyawawan halaye. Wasu malamai suka ce as-salatu talabur rahmati wa talabul maghfira ala nabi sallallahu alaihi wasallam, shine ka roki Allah, Allah ya ƙara rahma da albarka da gafara ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce as-sala. Idan aka ce as-salatu annabi sallam, ta bambanta ga sallar da muka sani, wacce take sallah kabbarori na musamman da ake yi, da tsayuwa ta musamman, da karatu da ake na musamman a tsaye, da tsayuwa da ruku'u da dagowa da sujuda da zama da tahiyya, farawa da kabbara, karewa da sallama. Sannan akwai tasbihi da tahmidi da kabbara a ciki da addu'a. Wannan ita ce sallah. To ba wannan sallah ake nufi ba. Nan idan aka ce as-salatu annabi sallam, ba mutum ya kabbara masa ba Allahu akbar ya sallah, ba irin ta ake nufi ba. Shi yasa wannan sallar da muka sani ita ce sallah ta ibada, wannan kuma sallah ta addu'a. Tunda asalin as-salatu bi ma'ana addu'a. Salati ga ma'aikin sallam ya zama wajibi ga dukkan musulmi, ga dukkan mumini, saboda Allah tabaraka ta'ala da kansa yana man salati, sannan hadda mala'ikunsa, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Ba tsaya nan ba, sai Allah ya ba da command, ya ba da umarni, al'amr, ya ayyuhal ladhina amanu, in dai kana cikin wanda suka samu wannan siffa ta iman, sallu alaihi wa sallimu taslima. A masa salati, wato a roƙon masa rahama da gafara, sannan a masa salam. Shine in ka gan shi kace assalamu alayka ya rasulullah, assalamu alayka ya nabi Allah. To in bayan nan sai ka ce assalamu ala rasulillah. Ba za ka sa masa damirul mukhataba ba, saboda baya kusa da kai, baya nan gaba gare ka. To amma idan Allah ya rubuta maka zuwa wato umra ko aikin haji, ka zo daidai kabarinsa, za ka yi masa mukhataba da wannan. A cikin wannan babuka ta yi muji falalolin da suke magana akan salatin ma'aikin sallallahu. Salatin ma'aikin sallam yana gyara ƙwaƙwalwa, yana baka ƙarfin hadda, yana saita zuciya, zuciyar mutumin da yake yawan waswasi, ka dinga yawan salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutumin da aljihunsa yake a zirare, wato aljihunsa a huje ki, me nake nufi? Wannan kinaya ce, wato babu kuɗi. Suna faɗa ce ai aljihunsa ya huje, wato ya talauce kenan, alkiyaye. To mutum ya dinga salatin ma'aikin sallam kullum, ka dinga 10 da safe, 10 da yamma, ko 100 da safe, ko 100 da yamma, ko bawa adadi. Yana sa ƙarfin hadda. An samu salafu salih, idan mutum ya manta hadda, ya manta karatu ko ya manta wani abu, zai tuno ya manta shi, istida ya ce Allahumma salli ala Muhammad. To da kyawun niyya kai, sai kaga Allah dawo maka da wato wannan karatu da ka manta. Sannan sallallahu alaihi wasallam yana sa mutum ya so annabi. Ka so annabi.
Ya waje mumini ya so annabi. In ka so shi za ka kwaikwaye shi. So da ba ta da za a yi ka so mutum ba kwaikwaye shi ba. Za ka ga mutanenmu masu son 'yan bal, sai ga ya sa hoton ɗan bal a jikinsa, ya sa sunan ɗan bal a jikinsa, yana son sa. To za ka ga har irin bal ɗin sa yake. Masu son 'yan wasan Hausa, masu son 'yan waƙe-waƙe, sai ga irin gashinsa, style ɗin gashin irinsa. Yaranmu Allah shirye su, masu kallon 'yan wasan Hausa sai style irin ɗinkin wancan saboda yana so. To idan kana so za ka kwaikwaye shi. To wanda kuma yake son annabi ba kwaikwayonsa, wannan ya yi shirme. Yasa cikan sansa shine kai kwaikwaye shi kamar da shi al-muqtadiyan, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. An sallam ya kasance idan ana maganar kyawu, kyawun kiwo da kwaikwayo, an sallam shine ya cika da wannan daraja, lalle a kwaikwaye shi a irin halayyarsa da ɗabi'unsa. Malamai suke cewa mutum ya matsanta wa kansa, ka takura wa kanka sai ka yi irin nasa, ba ka yi irin nasa ba, amma ka kamanta. To dan mutum ya wannan, insha Allah ya samu dacewa, Allah ka samu dace. Da mu ɗauki hadisi mai lamba 640, 640. Mana ce qala haddathana Yahya ibn Sulaiman, shine ibn Yahya ibn Sa'id al-Ju'fi, Abu Sa'id al-Ju'fi, ya zauna a garin Misra. Saduqun ne yukhti, saduq yukhti, wato saduqun ne a addinin sa, amma yukhti yana yin kuskure. Yasa za ka ga hadisin a nan malam ya ce hasan. To saduqun yukhti, saduqun asali hadisin baya zama sahih, sai ya zama hasan. To kuma yukhti yana kuskure, kaga wannan aibi ne. To hadisin bai samu darajar kaiwa inda ake so ba sai an samu hanyoyi, routes. Wani hadisin ya zo irinsa ta hanya daban ya ƙarfafa shi. To da yukhti zai iya kuskure, kaman a ce mutum ne zaka sanya shi ya maka sallah tarawih ko limanci, amma ya haddasa ba akwai kuskure. To haka sai ka shirya, sai ka buɗe Qur'ani, sai kai ku ya baro, Allah kiyaye. To ko likita zai maka operation, amma fa yana dan manta karatun operation din, kaga baka da ya taba ka ba. To akwai hadari. To hadisin Annabi sallam ya fi tsanani. Hadisin sallam shine musuluncin gaba ki ɗaya. To yana hadda, yana mantawa, yana kuskure a hadisin Annabi sallam a addinin, a hadda bayanin addini. To wallahi sai ka sa masa alamar tambaya. Ba ka ɗauki hadisansa ba sai ka samu wani hadisin ya zo irinsa ta wata hanyar ta daban. Yasa za mu ga a nan malam ce wato Abu Ya'la ya rawaito shi, Ibn Hibban ya rawaito, da Imam Hakim da Imam Al-Baihaqi a cikin Shu'ab al-Iman, ya zo a cikin Adab ta hanyar Abdullah bin Wahab da wannan riwaya, ya ce isnadi ne ingantacce kamar da Hakim ya faɗa. Qala haddathana Ibn Wahab, shine Abdullah bin Wahab ibn Muslim al-Qurashi maulahum. Wannan bawan Allah Abu Muhammad Misri, mun samu Misra guda biyu. Wannan bawan Allah Yahya ya zo na a garin Misra, ce wannan kuma Misri ne, mutum Misra, al-faqih, mai ilimin fiqh. Abin da ake so kenan, ga ilimin hadisi ga fiqh, ka hada abubuwan da ake so. Thiqatul hafiz abid, thiqa ne a addinin sa, thiqa ne a hadda hadisi, hafiz mahaddaci, sannan abid mai ibada. Allah ka ba mu irin wannan daraja. Qala akhbarani Amr bin al-Harith, shine Ibn Yaqub al-Ansari. Idan ce Ansari, mutumin Madina. Maulahum, nan maulahum wato intisabi yayi, asalin sa ba mutumin Madina ba ne, amma ya jingina kansa saboda ya shiga musulunci ta hanyar su. Al-Misri, mutum Misra. Mun samu Misra guda uku da latifa isnadiya ta wannan hadisi. Abu Ayyub thiqa ne shi ma, faqihi hafiz, ya samu wannan daraja gaba kida. Shi kuma daga Ad-Darraj ko Darraj. Wannan Darraj shine Ibn Sam'an Abu Samh, wani suka ce sunansa Abdurrahman. Darraj laqabinsa ne. Darraj min ad-daraj, ad-daraj shine gangarawa ko stairs, matattakala. Zaka hau ta ɗaya, ta biyu, ta uku, gangara ƙasa, ad-daraj. Ko at-tadarruj shine sauka a hankali a hankali. To ad-darraj mai bi a hankali, suka ce wannan laqabinsa ne, ba suna ba ne. Yasa zaka ga mutanen mun sai suna kuskure, akwai suna akwai laqabi, to sai a gwamutsa. To tabbas kamata a samu suna a sa mutum, laqabi kuma ya kasance ba suna ba ne. Wannan bawan Allah Darraj ibn Sam'an As-Sahmi maulahum, mutumin Misra. Mun samu mutane huɗu da ƴan Misrawa. Alqas, mai ba da kissa. Wannan duk dan ka san shi ne, ka san mizarsa, ka san bambancinsa da wani. Kuma idan aka samu wani mai irin sunansa da sunan babansa da sunan kakansa, ka bambanta. Shine amfanin ba da bayanin mutum in details. Saduqun fi hadithihi an Abil Haytham da'f, wato saduqun ne a cikin hadisinsa, amma idan ya hadisi daga Abul Haytham akwai rauni. To kuma sai aka ci sa'a ko aka rashin sa'a, ya ce anna Abul Haytham haddathahu, hadisinsa saduq ne, amma idan ya to daga wajen Abul Haytham akwai rauni, to sai kan ce Abul Haytham shi ya bashi labari.
Babban magana. Shi yasa mana ya ce hasan ne, to ta kaga hadisin ya samu zama hasan ta hanyar hanyoyi, many routes. Shi yasa muka ce da'ifun da'ifun, negative negative zai ba da me? Positive. Wato minus minus sai ba da ɗaukaka da tarakki. Wane ne Abul Haytham? Shine Sulaiman ibn Amr ibn Abd ko ibn Ubaid al-Laythi, Abul Haytham Masri, mutum Misra. Mun samu Misrawa guda biyar. Zaka iya cewa wannan isnadun misriyun, isnadi ne na mutanen Misra. To idan aka samu isnadi na garin mutane, an fi haddace shi, mutanen garin sun fi kiyaye shi. In ka samu isnad shamiyun na mutanen Sham, sun fi kiyaye isnadinsu. In ka samu isnadin hijaziyun na mutanen Hijaz, Makka, Madina, wato Ta'ifa, sun fi kiyaye isnadinsu. To amma idan ya tsallaka sai ka ga ba a cika kiyaye shi ba. To yasa aka fi son ka ɗauki karatu a wajen malami wanda ya ɗauka daga wajen malaman garinsu, ya fi ƙwarewa. Yanzu da ce a Kano muna da tsarin karatu na malaman Kano, Katsina na malaman Katsina, Zaria na malaman Zaria, kowa nasa daban. To idan ana so, in kana so ka koyi karatu, ka je Abuja, kana so koyi karatun Kano, sai ka je wajen malami ɗan Kano ya baka labarin karatun labarin malaman Kano. Ba za ka zo wajen ɗan Zaria ya baka labarin karatun mutanen Kano, ko da shi ba ɗan garin ba ne. In ya zo Kano ya ɗauki karatu shekara 1, shekara 10 ya tafi, amma wannan ya shekara 20, 30, kaga ya sha ya ƙoshi. Shine miza da falala ta irin wannan isnadi. An Abi Sa'id al-Khudri, sabu ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara da a gare shi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, qala ayyuma rajulin muslimin, duk wani mutum musulmi, lam yakun indahu sadaqa, a hannunsa tawo tare da shi babu sadaqa, falyaqul fi du'a'ihi, a cikin addu'a sai ya ce. Wato malamai suka ce lam yakun fi yadi sadaqa aw lam yakun indahu sadaqa, ba ya sadaqa, bi ma'ana laysa lahu mal, ba shi da kuɗi, ba a bashi sadaka ba, ba a bashi kyauta ba, ba shi da jari. To falyaqul fi du'a'ihi, lalle a cikin addu'a sai ce, Allahumma, ya Allah, salli ala Muhammadin, kai tsira da aminci da rahma da gafara ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdika, shine bawanka, wato annabi Muhammad kenan, wa rasulika, kuma manzanka, ma'aikinka. Wa salli ala almu'minin, kai salati ga mu'minai, suma kai musu tsira da aminci da rahama da gafara. Allah kai mana gafara gaba kida, da mu'minai maza da mu'minai mata, wal muslimin, da musulmai maza, wal muslimati, da musulmai mata. Wannan an hada gaba kida. Yasa malamai suka ce da musulunci da imani, idan musulunci ya zo ya hada hadda imani, idan ga an ce imani ya hada hadda musulunci. Idan aka bambanta su, kowane zaman kansa yake. Haka musulmi da mumini, in ɗaya ya zo ɗaya ya shiga cikin ɗaya. Da aka ce innamal mu'minuna ikhwa, ya hada haddawa hadda musulmi. Da ya ce kuma an sallama ce al-muslim akul muslim, ya hada haddawa hadda mumini. Sai suka ce ƙa'ida ce idza ijtama'a iftaraqa wa idza iftaraqa ijtama'a. Wannan ƙa'ida ce ta malamai suke faɗa. Yace fa innaha lahu zaka, salatin annabi sallam da wannan addu'ar za ta masa zakka. Lafazin zakka at-tazkiya, at-tathhir, tsarkakewa. Allah ya tsarkake mutum daga najis, daga najasa, ya tsarkake mutum daga abin da yake akwai datti, wato abin da yake radi, mara kyau. Ya tsarkake mutum daga wato amrad alqalbiyya, rashin lafiya ta zuciya. Rashin lafiya ta zuciya ta bazu yanzu. Yasa zaka ga mun kasa samun nutsuwa, musulmi da musulmi sai ga sun yi barambara, ba fahimtar juna. Daga ka taba shi sai harzuka, da ka dan yi wani abu sai ya ji haushi, sai zagi, sai naushi, sai gaba. Saboda me? Akwai amrad qalbiyya. To amma yawan salatin annabi sallam yana kore irin wannan rashin lafiyar, yana sa ka zauna mutane lafiya. To idan ka ga mutum ko yana salatin annabi bai da wannan halin, to yi yake kawai, kawai harshen nake faɗa amma zuciya ba ta faɗa. Shi yasa sirrin abu ka faɗa da baki, zuciyarka ta amsa. Ganin cewa ina zikiri, ina kaza, ina kaza, ina tilawa, wallahi idan mutum zuciyarsa ba ta da alaka da shi, yayi batan batanta. So ake kana yi da baki sannan zuciya ta amsa. Allah ka sa mu dace, Allah ka ba mu iko. Hadisi na gaba, hadisi mai lamba 641. قال حدثنا محمد بن العلاء، شيني ابن كريب الهمداني أبو كريب. شي كريب ko kuma Muhammad ibn Ala ibn Kurayb Abu Kurayb, mutumin Kufa, Ya shahara da alkunyarsa Abu Kuraib, thiqa ne, hafiz min al-ashira. Ashabu kutub sunna sun rawaito masa: Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. قال حدثنا إسحاق ابن سليمان. إسحاق بن سليمان wannan shine Ar-Razi Abu Yahya, mutumin Kufa, asalinsa dan Kufa ne, asalinsa thiqa ne mai fadil, mai falala kwai da gaske. Yana da falala, yana da wara, mai wara a gudun duniya da tsantseni. Abu Usama yake cewa kunna nastashfa bi, nastashfa bi, wato muna neman ya roƙon mana shifa, waraka. Akwai mutumin da bakinsa akwai tsarki, bakinsa akwai albarka, Allah yana amsa addu'arsa. Sai ka ce wani imin addu'a kaza, wani ban da lafiya, imin addu'a kaza. Babu laifi ka je wajen malamin da ka yadda da imaninsa, ba boka ba ne, ba tsafi yake ba, ba kanin ifritu ba ne, bawan Allah ne mai gudun duniya, baya so a san shi. In yi aikin alkhairi ma baya so ne san yana yi. Ka ce wani imin addu'a, to irin wannan bakin sa yana da kyau. Amma duk mutumin da yake surkulle, yake bugun ƙasa, yake kallon taurari, ka je wajensa, ran da ya sihirce ka, ya mai da mutum wani abu, to kai ka jawo. Kai ka je wajen boka, sunansa boka. Ba mutumin da zai baka albarka a tsarin kansa, shi mai albarka ya baka, babu. Annabi sallam addu'a yake, bawon Allah addu'a yake, in ya ce Allah kai wani albarka, in Allah sai ya amsa, Allah ka amsa mana. To haka wannan bawan Allah mutum ne mai falala kwai da gaske, muta'abbad, mai yawan ibada, ya shahara. Allah ya ɗauki ransa a shekara ta 200. An Sa'id ibn Abdurrahman, daga Sa'id ibn Abdurrahman, shine wato Maula Sa'id ibn al-As al-Umawi, wato maqbul ne a darajarsa wajen malamai, maqbul suka ce za a karɓa hadisin sa idan ya kasance wato tubi'a. Shi mutumin da ake karɓa hadisin maqbul, to asalin sa fihi lin, yana da laushi, very soft, baya da ƙarfi wajen hadda, haddasa ba ta da ƙarfi. To idan ya kawo hadisi sai a ajiye hadisinsa. Idan tubi'a, idan aka biyo irin hadisinsa, wani ya zo da shi, thiqa ne yardaje, sai a ce hadisinsa maqbul. To wannan bawan Allah Sa'id bin Abdurrahman, malamai suka ce maqbul, amma Ibn Hibban ya sanya shi a cikin thiqat. قال حدثنا حنظلة ابن علي، حنظلة ابن علي ابن أسقى الأسلمي، mutumin Madina. Ibn Asqa al-Aslami, mutumin Madina. Wannan bawan Allah malamai suka thiqa ne, Imam Bukhari ya rawaito masa a cikin muqaddima, da Muslim da Abu Dawud da Ibn Majah da Imam Nasa'i sun rawaito masa. An Abi Hurairah, daga Abi Hurairah, Allah ya kare yadda a gare shi, Annabi sallama qala, sallama ce man qala, duk mutumin da ya ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, duk mutumin da ya ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim, ya ce wa tarahhama ala Muhammadin aw wa tarham ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama tarhamta ala Ibrahim wa ali Ibrahim, shine ƙarshe ya ce shahidtu lahu yawm al-qiyamah bis shahadati wa shafa'atu lahu. Duk mutumin da ya karanta wannan salati a bisa yadda yake haka, an sanar ce shahidtu lahu yawm al-qiyamah bis shahada, zan yi masa shaida, an sallam ya zama maka lauya ya kare ka a wajen Allah cewa wannan mutumin ya faɗa kalmar shahada. Sannan wa shafa'atu lahu, sannan zan cece shi. Allah ka mamce ta ma'aike sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi in ka duba shi, wanda malam ya ambace shi a nan, za ka ga ce masa hadisi ne da'if, hadisi ne mai rauni. Saboda me? Sa'id ibn Abdurrahman al-Umawi maulahum, kamar da muka faɗa, an ce maqbul ne. Sannan Ibn Hibban ga abin da ya faɗa a gare shi. To amma Imam Nasai ya ce laysa bil qawi, an sanya shi a cikin ad-du'afa, akwai littafin sa ad-du'afa wal matrukin, to an sanya shi a ciki wannan bawan Allah, shi sa hadisin bai inganta ba. To amma akwai falala da za mu karanta mu gane, saboda akwai hadisin da ya inganta kala kala na salatin ma'i sallam, salatin Ibrahimiyya, wanda kowa yana yi, amma ta wannan hanya ce bai inganta ba. Shi yasa ya kamata a gane, idan malami in ka ji hadisi malami ya ce maka bai inganta ba, to yana magana akan wannan hadisi ne bizat, wannan specific hadisin, wannan hadisin da karan hadisin da kake magana akan sa. Amma za ka iya samun mataninsa, ma'anarsa ta inganta a wani gurin, haka ba matsala. Hadisan da suka zo akan satin sallam suna nan da yawa burjik, sun inganta. To amma wanda muka karanta, saboda rawun da rawaito akwai magana akan sa, shi yasa ya kawo illa akai.
Faɗinsa kama sallaita ala Ibrahim. Mun samu magana annaba guda biyu, Annabi sallam da Annabi Ibrahim. Ɗaya baban ɗaya ne, ɗaya ɗaya yake ga ɗaya. Annabi Ibrahim baban ma'aikin sallam, Annabi sallam ɗaya yake ga Annabi Ibrahim alaihi salam. To amma darajarsa ɗaya fi daraja. Sallam ya fi daraja, ya fi Annabi Ibrahim daraja. Saboda mai shine cikamakin annabawa, shine khatimul anbiya'i wal mursalin. Sannan shine Allah ya cika risalarsa da ita sallallahu. Sannan shi ma Khalilur Rahman, Allah ya bashi baye-baye da falala wanda bai ba kowane mahaluki ba sallallahu alaihi wasallam. To amma sai ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim. Kai mun salati, wato Allah ya annabi Muhammad salati da iyalansa kamar da aka Annabi Ibrahim salati da iyalansa. Me bai ce fiye da salatin da aka Annabi Ibrahim, sai ce kama. To shine malamai suka ce nan kamanceceniyar ta adadin lada ake nufi, ta adadin falala ake nufi, ko kuma kamanceceniya a tashbih din na asalin salatin ake nufi. Kamar alal misali, kana da 'ya'ya guda biyu, sai ka ba wa ɗaya daga cikin 'ya'yanka ₦10, suka ce da shi je ka ba ƙaninka irin yadda na baka. Ka ba shi ₦10, me kake tsammani zai ba ƙaninsa? ₦10 irin yadda. To sai kasance shi wannan yaron ɗan da ka ba shi ₦10 yana da wata ₦10, kamar yanzu 1000 da muke da sabuwa da tsohuwa. Da ka ba shi sabuwar ₦10, 1000 kai, sai ka ce ka ba wa ƙaninka irin yadda na baka, sai da ke tsohuwa sai ya ba shi. Ya daidai ko bai daidai ba? Bai daidai ba. To ce kai irin yadda na baka, kamata ya ɗauki sabuwar da aka bashi ya bashi. To a nan me ake nufi? Asalin salatin ake nufi, ba falalarsu ba. Wato da Allah ya yi wa Annabi Ibrahim salati, to Allah ya annabi salati da iyalansa, amma falalar kowanne daban take. Misali, za mu ga ayoyi da dama a Qur'ani sun tabbatar da wannan. Allah ke cewa inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin. Ce inna auhayna ilayka, ya maki sallam, haƙiƙa mun yi wahayi zuwa gare ka, kama auhayna ila nuh, kamar da muka yi wahayi zuwa gawa annabi Nuh. Shin wahayin da aka annabi Nuh shi aka yi annabi? A, amma an musu sun haɗu a sunan wahayi. Mai wahayi? Sako daga Allah ta hanyar mala'ika ko ba ta hanyar mala'ika ba. A nan suka haɗu. Amma abin da aka ba annabi Nuhu daban, abin da aka ba ma'aikin sallam daban. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Allah ya ce wa ahsin, ka kyautata kamar da Allah ya kyautata maka. Haka wannan babban al'amari ne shi. Ashe duk mutumin da bai kyautatawa mutum ba yadda Allah ya masa, bai daidai ba, ya samu zunubi kenan. To amma ba haka ake nufi ba. Idan Allah baka miliyan, to sai kowa sai ka bashi miliyan? In Allah baka lafiya, sai ka ji ka tabbatar da kowa ya samu lafiya irin taka? A abin da ake nufi asalin kyautatawar. Tunda Allah ya kyautata maka, to kuma ka kyautata wani. Ina fata ana gane wannan misal. Saboda wasu malamai sun samu iskali. Ai idan aka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim, an daidaita su kenan. Sai wani suka ce a Annabi sallam ya fi falala. Imam Al-Albani ke cewa, ya ce ai da aka ce wa ali Ibrahim da ƴaƴan Annabi Ibrahim, daga cikin alayensa akwai wa Muhammadu Rasulullah. Hasan ya samu ƙarin ƙari kenan. Ya samu ta Annabi Ibrahim, sai ya samu ta kuma alayensa ninkin ba ninkin. To addu'ar ba hada su ta ba, ba gwama su ta ba, ba hada su ta a matsayi ɗaya ba, sai dai an fifita ma'aikin sallam ma akan wato Annabi Ibrahim alaihi salam. Fadin sa ala Ibrahim, me yasa aka Annabi Ibrahim ba aka Annabi Nuh ba? Ba kawo babanmu Annabi Adam ba, babanmu Annabi Adam Abul Bashar. Masalam da je Isra'i da Miraji ya ganshi, in ya kalli dama sai ya farin ciki, idan ya kalli hagu sai ya haɗa rai, ransa ya ɓaci. Masalam ya tambayi mala'ika me yake yi? Ya ce ai idan ya kalli dama sai ga ƴaƴansa ƴan aljanna sai ya farin ciki, wannan sun biyo ni. In ya kalli hagu sai ya kalli ƴaƴansa wanda suke ƴan wuta sai ji ba daɗi. Kalli tausayin da yake mana. Annabi Nuhu kuma shine farkon manzo, farkon annabi manzo, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shekara 900, 50,000 yana wa'azi. Ba shekarunsa na haihuwa ba, shekarunsa na wa'azi yana da'awa 50,000. Sau da ya rayu kafin lokacin, kuma bacin Allah ya halaka jama'a sai ya gama wa'azin ya sake rayuwa, ba san shekarunsa ba. Kage haura ba kawo shi ba, ba ka Annabi Ismail ba, ba ka Annabi Musa ba, ba ka Annabi Isa ba, sai aka ce ala Ibrahim. Malamai sun faɗi abubuwa da yawa wanda za mu faɗe su a gurguje. Abu na farko suke cewa li'annahu sallama alaina lailatul mi'raj. Kace abin da sa Allah ya sa Annabi sallam ya zaɓe shi, kai bin salati irin na Annabi Ibrahim sallallahu alaihi wasallam lokacin da Isra'i da Miraji da ya zo wajensa, sai ya ce wa balligh ummataka minni salam, ko balligh ummataka minni salam, ka isan min da gaisuwa ta ga al'ummarka. Wannan malamai suke su kamo hikimar da yasa aka ce Annabi Ibrahim. Wani suka ce annahu sammana muslimin ko sammakum almuslimin, shi kira mu musulmi. To tunda ya mana wannan kuma ku rama. Wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Wannan shine asalin musulunci. Idan aka maka alkhairi ka saka. Idan mutum ya baka kyauta kayi walau bi du'a. Ya baka alheri aljihu. Akwai wani bawan Allah da yake ga mun, wani bawan Allah mai alkhairi ya zo aka sace masa keke a wannan masallaci mai albarka. Allah shiri wanda ya sace ya sa ya daina daga yanzu. Shi kuma wani bawan Allah ya bashi keke sabon shi, to Allah ya bashi mai kafa huɗu ma. Shi wanda ya bashi dan Allah sakanta masa alkhairi, ya buɗa masa kofin alkhairai. Dukkaninmu gabaki ɗaya mahalarta wannan masallaci, Allah mana maganin fitina da musiba da wanda suke bin ka suna ganin ka a masallaci da gangan sama ranar juma'a nan, sai su kalle ka daga sama haka sai su ƙirga kuɗin ka. Ya sa hular ₦10, rigar kaza, takalmi kaza, ina kai sakaci, ina ne hankalinka baya nan. Subhanallah. Mutum ya zo wannan kwakwalwar ya zo karanta addini ya zama babban malami yaki, amma ya samu kwakwalwar da zai karanta mutum ya gane ina ne rauninka, weak point ɗinka, musamman ran ɗaurin aure, musamman wani turmutsu za a fita, sai ga ina hankalinka yi, ina ne rigarka tafi nauyi, tafi ja, wato akwai wallet, akwai waya, akwai kuɗi. Kalli bawan Allah, sai ka mamaki irin kaifin basira da Allah ya ba su, amma sun saka a cutar bayan Allah. Da wannan bawan Allah zai shirye ya zo mu kai shi makanikanci, mu kai shi ilimin science, da zai amfana. Allah shirye su, Allah gyara mana. To idan mutum ya maka alkhairi, ka sakanta masa da irin abin da ya maka. Idan baka da shi, ka masa walau bi du'a ko da addu'a. Allah kai wani alkhairi, ka sakanta masa da alkhairi, kuma ka gan shi ka dinga masa marmasawa, ba ka sha kunu ba. To kada ya ɗauka fa ni talaka ne dan ka ban kaza, marmasa masa. Kuma kar ka zama kullun kana roƙonsa ya baka ya baka. Abu na uku a gurguje, non suka ce annal matluba an yattakhidha Allah biha nabiyan aw nabiyana sallallahu alaihi wasallam khalilan kama ittakhadha Ibrahim khalil. Wato kamar addu'a ake ana neman Allah subhanahu wataala, tunda Allah ya riki Annabi Ibrahim ya zama khalil, wattakhadha Allah Ibrahima khalila. To Allah ya riki ana sallam shi ma ya zama khalil. To Allah ya riga ya riƙe shi, Annabi sallam ya riga ya faɗa cikin hadisi, ba sai an fake da wannan bayanin ba. To saboda haka akwai maganganu da malamai suka faɗa. A ƙarshe wasu malamai suka cewa wato roƙo aka yi, Annabi sallam qad ta'awwala alquran, sallam ya awwala alquran, ya fassara qur'ani ne fi muhawarati almala'ika li zawji Ibrahim fiha. Wato saboda mala'iku sun muhawara da wato matar Annabi Ibrahim alayhi salam, sai Allah ya ce rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlul bait. Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlul bait. Wa mala'ikun suka ga musu, to suka ce ahlul bait wato ahlul bait. Yace al bi ma'ana ahl, al alif da lami shine bi ma'ana ahli, wato ahlin kaza. Innahu hamidum majid. To wannan an sallam sai fassara wannan aya, sai wa Annabi Ibrahim addu'a, shi ma shi Allah ya masa irinsa dan sa samu daraja iri ɗaya. To amma wannan hadisi da muke gani ne magana akan sa, hadisi ne yake hasan li ghairihi, sanadin sa akwai wato wasu malamai sun da'afa shi, amma dai mun ɗauki fa'ida mai kyau wacce take bayana akan wato darajar salati da kuma tashbih. Hadisi na gaba mai lamba 642, قال حدثنا أبو نعيم شين الفضل بن دكين mutumin Kufa. Wannan bawan Allah Dukain sunansa Amr ibn Hammad ibn Zuhair At-Taimi maulahu da kabilar Taim, amma maula ne, bawa ne na wannan kabila. Al-Ahwal Shine wanda yake harar garfe, idan suna harar garke shine al-ahwal, wato idan suna juyewa, ko idan ɗaya daidai ɗaya kuma ba daidai ba. Abu Nu'aym al-Mula'i ya shahada alkunyarsa, ya shahada alkunyarsa Abu Nu'aym, thiqa ne tabbatacce, thabtun, an yadda da shi, malamin Imam al-Bukhari. Qala haddathana Salama ibn Wardan. Wannan Salama ibn Wardan shine illa wannan hadisi. Mutumin Layth al-Laythi, Abu Ya'la al-Madani, da'if, ya rauni ne. To dan ka samu rawun hadisi sunsa da'if, wato rauni ne gare shi, to hadisin ya mutu. Anan sai malam ya ce hasan li ghairi. Saboda hasan li ghairi shine ma kana asluhu da'ifan, asalin hadisi da'ifi mai rauni, sai zo ta wata hanyoyi sai samu ƙarfi sai koma hasan li ghairi. Yasa ga malam ya ce anan wato Imam Tabarani ya rawaito shi a cikin Al-Kabir da Ibn Asakir, sannan yana da shawahid kathira fi sahihain, yana da hanyoyi da dama a cikin as-sahihain sai Bukhari da Muslim. Tabarani ya rawaito a cikin Awsat, haka kuma ya zo ta hanyar Abi Talha al-Ansari, Imam Ahmad ya rawaito shi. Yasa hadisin ya samu daraja ya zama hasan li ghairihi, amma asalin sa da'ifi ne saboda wannan bawan Allah. Qala sami'tu Anasan, ya ce na ji Anas, Anas ibn Malik ibn Nadhr al-Ansari al-Khazraji. Ne za mu ga isnadin ba shi da tsawo, kuma thulathiyat ne na Imam al-Bukhari. Imam al-Bukhari yana da thulathiyat, yana da rubaiyat, yana da khumasiyat. Me thulathiyat? Shine tsakaninsa da Annabi mutane uku. Rubaiyat tsakaninsa da Annabi mutane huɗu. Khumasiyat tsakaninsa da Annabi mutane biyar. To ana son wato isnadul ali, isnadi mafi tsawo wanda dab kake da Annabi, falala ce. Tsakaninka da Annabi mutum ɗaya falala ce. To wanda kuma biyu shi a baya, tsakaninka da Annabi mutum biyu, wanda bai kai shi falala ba uku, wanda bai kai shi ba huɗu, haka abin haye baya. To amma mutum ya sami isnadi tsakaninka da Annabi, kaga mu yanzu tsakaninmu da Annabi ai mutane sun kai 200 da yan kai, masha Allah. Isnadi kan isnadi da ijaza kan ijaza, Allah ka ba mu albarka. Sannan an gwama mutane guda biyu, sahabi guda biyu. Ɗaya sahabin ana tuhumar, ana shakka akan shi sahabi ne ko ba sahabi ba ne, amma fi kauli mafi inganci sahabi ne, shine Malik ibn Aus ibn Hamdan. Wannan bawan Allah malamai sun tafi akan cewa wato an samu saɓani akan sa, amma kauli mafi inganci kamar da Hafiz Ibn yake cewa lahu ru'ya, wato ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya rawaito hadisi daga wajen Sayyidina Umar, Allah ya ɗauke sa a shekara ta 92, shine Malik ibn Aus ibn Hudthan an-Nasri, thiqa ne tabbatacce kuma sahabi ne. Rakibal khayla fil jahiliya, ya hau doki zamanin jahiliya, kaga mukhaddaram ne kenan. Ya rayu a jahiliya, ya rayu a musulunci. Kana arifa qaumihi zamanin Umar. Arif shine kaman shugaba mai bayani game da al'ummarsa, kamar ambassador, wakilin al'ummarsa zamanin Sayyidina Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallam kharaja yatabarraz, sallam ya fita yatabarrazu, yatabarrazu min al-buruzi aw al-baraz. Al-baraz shine mutum ya je ya zubar da gayaɗi, ya je ya toro so ko biya bukatarsa. Sallam dan adam ne irin wannan ɓangaren, yana ci, yana sha, yana bawali, yana gayaɗi. Sallam sai dai bawalinsa albarka ne, amma ba a taba ci ya taba ba da gayaɗinsa ba. Sallam bai taba ba da mani ɗinsa ba, bai taba ba da mazi ɗinsa ba, ko wadi ko kuma wato gayaɗinsa. Sai dai amma bawalinsa ya bayar ba dan a sha ba, sai aka sha, ya ce alkhairi ne. Ya bayar ba dan a sha ba, sai aka sha. Ya ba wata jariyarsa, baiwarsa, ya ce ga wannan, sai ta zubar, ba ta zubar ba sai ta shanye. Ya ce abin nan da na baki jiya kika da shi? Ta ce ana shanye. Asalin ya murmushi, ya ce baki sake ciwon ciki ba. Ba jikinsa albarka ce sallallahu alaihi wasallam. Guminsa albarka ne, hawayensa albarka ne, gashinsa albarka ne, amma bai taɓa cewa da mutane ba ku kankari ku da bugumina, ku cire gashina. Lokacin da ya aski a sanar Hudaybiya, sabai suka dan kokawa akan gashinsa, kowa yana so ya samu ɗaya sili ɗaya sili biyu, amma bai ce ku yi ba, amma in suka ɗauka ya ba musu. Ya sallam. Sabanin wani mutum in ya samu falala ya ce ku sha bani ku samu albarka. Aka wani malami ya mutu, Allah masa rahama, ya mutu Allah shirye shi, yana zuwa makarantar mata Goron Dutse wajen shekara 40 kenan ko 35, yana musu lecture. Sai ya ce musu aje ya mafarki da Annabi. Sai ayi mutane sun ga shashafa shi, akwai mai zama cinyarsa, akwai mai shafa shi, ya ga Annabi. To ai falala ce ko? Ya halatta kai haka? Bai halatta ba. Ko maza ka tare da maza su dinga shafa ka, baltana ayan jama'a mata. Allah kiyaye. To Allah masa afuwa, Allah mana afuwa. Shi ahlul lahi baya bayyana kansa. Ahlul lahi In yayi addu'a Allah yana amsa, baya ce ku zo ne muku addu'a Allah ya amsa, baya ɓuya ma yake. Uwaisul Qarni a sallam ya ga Sayyidina Umar, idan ka haɗu da shi, gashi tabi'i ne ba sahabi ba, ya ce in ka haɗu da Uwaisul Qarni ka ce maka addu'a. Sayyidina Umar lokacin da ya zo khalifa ya zama gwamna, shugaban ƙasa, duk jama'a suka zo daga Yaman, ya ce a fikum Uwaisul Qarni? Sai su ce babu. Har sai da wata ya samu wasu jama'a suka zo, ya ce antum min al-Yaman? Suka ce na'am. A fikum Uwaisul Qarni? Suka ce na'am. Yace yana nan yana kula mana dabbobi, kalli bawan Allah ba ruwansa. Su suka yi gaba suka zo masallaci, shi ya yana kula musu da raƙumansu da dabbobinsu. Sai da Umar ya same shi ce kai ne Uwaisul Qarni? Yace i. Ya sallam ya ban bushara akan ka, kai mun addu'a. Tun da yau sai da Umar addu'an nan aka ce ya gudu, aka neme shi aka rasa. Haka bawan Allah ke. To amma mutum da yayi addu'a ya ce Allah ka sa ayi ruwa, aka yi ruwa, ya ce to mu fa mun hau. Ya ce kai ma kana da addu'a ne? Haka mutanen mu suke. To Allah ya gyara mana, Allah ya ƙara mana imani. An sallam ya tafi ya tabarrazu, yana biyan buƙatarsa, hajarsa, falam yajid ahadan yatba'u, ba wanda ya bi shi. Na'am, ya halatta a bi shi idan yana so, a ɗauko masa dutse kamar da ya zo a cikin wata ruwaya, to amma ba wanda ya bi shi. Fa kharaja Umar, sai sana Umar ya fita, fattabi'ahu bi fikharatin, sai bi shi da fikhara. Fikhara malamai suka ce wato kamar wani dan wato dutse ne wanda yake, ko kuma kwano da ake dan zuba ruwa a ciki. Dan kwano ne mai lausassar ɗauka inda ake ɗaukansa, shine fikhara. Aw mutahhara, ko abin tsarki, wato abin da ake zuba ruwa dan ayi tsarki da shi, shine mutahhara. Fa wajadahu sajidan, da ya zo sai tara sallam ya biya buƙatar sama, har ya biya, har ya alwala, har ma yana sallah, yana sujuda. Fi masrabin, ya same shi a masrab. Malamai suka ce masrab wato kamar mashrab, wajen shan ruwa, ko haud, ko tafki ne a wajen. To haka annabi sallama baya buƙatar ma a zo musu da ruwa kenan, wajen akwai tafki da zai biya buƙatarsa. Fatanaha Umar, wato sai na Umar sai ya matsa, ya same shi na sallah, ya yi sujuda a lokacin sai ya matsa. Haka wannan ladabi ne, gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fajalasa wara'ahu, sai zauna bayan sa. Wannan shi ladabi mutum ya koya ƴaƴansa. Idan ƴaƴa suka tarar da baba yana sallah, sai ya tsaya a bayansa, ba su zo gefensa ba. In an aiko su, ku je wajen baban ku karɓo kaza, yana sallah, sai yaro ya zo kusa da kai ko ya zo gaban ka ƙeƙam ya tsaya. Bai san darajar sallah ba, bai san wannan sirrin ba. Ya tsaya bayan ka, kai sallah ka a tsanake. Sai lokacin da uba ya gama ya idar da sallar nan, ya nutsu, ya gama, ya sallama, ya idar, sai ɗa ya sallama ya biya buƙatarsa. To wani an ba baba haƙƙinsa. Sai da Umar ma sai irin wannan, hatta rafa na sallam ra'sahu, hajar sallam ya daga kansa daga cikin sujuda, ya idar. Da ya sallan sai ce fa qala ahsanta ya Umar, ya ce ka kyauta ya kai sana Umar. Hina wajadtani sajidan, a lokacin da ka tada ina cikin sujuda, an sallam ya ji motsin sa. Yasa malamai suka ce an sallam yana kallo da baya. A wutar ya ce ina kallon ku daga bayana. Yace wannan shi kadai ke da wannan, ba ido ne a bayansa ba, Allah yana nuna masa sallallahu alaihi wasallam. Sai lokacin da ka same ni sajidan fatarahaita anni, kace ka kyauta da ka same ni na sujuda, sai ka matsa ka tsaya a baya. Yace inna Jibrila atani, hakika Jibril ya zo mun, fa qala, sai ce man salla alayka wahidatan, duk wanda maka salati da ya ce Allahumma salli ala Muhammad, shine salati ɗaya, sallallahu alaihi ashara, Allah zai masa 10, wa rafa'a lahu ashara darajat, ya ɗaukaka shi darajoji guda 10. Allah ka ɗaukaka mu. Wannan hadisi da makaranta hadisi ne mai kyau, ya zo ta hanyar da dama wanda ya samu daraja, wanda kai annabi salati Allah zai maka 10. Me fa wannan falala, me fa wannan albarka, me fa wannan alkhairi? Allahumma salli ala Muhammad ɗaya kawai. To mutum ya zama marowaci in ma ya ce na son annabi, ƙarya yake, da awarsa ba da gaske ba ne. Baka annabi salati, garin Allah ya waye baka masa salati ba. Musuluncin shi ya kawo maka, sallar da kake shi zo da ita, Qur'an da karanta shi zo da shi, shi aka saukarwa, baka masa salati ba. Kuma yana daga cikin butulci rashin godewa ni'ima. Ko duk da awan mutum shi sunna ne, ƙarya yake, ba sunna yake ba. Kuma bai hankali ba, ba annabi salati, ƙarshen sa ba san da za a yi ba. Lalle mutum yana so ya gyara makwancinsa, ya gyara martabarsa, alaƙarsa da Ubangiji, alaƙarsa da ma'aikin sallam. Sallam zai cece ka, baka masa salati kan so cece ka. To lalle ka dinga masa salati, al aqalli mafi karanci 10 da safe, 10 da yamma.
Balantana ka mai da shi ma shine bakinka. Allahumma salli ala Muhammad. Ba dan riya ba, ka san akwai wanda suke wannan, za su burge jama'a. An zo ne Allahumma salli ala Muhammad, ai magana, ai kaza kaza, Allahumma salli ala Muhammad. Suna daban ne, zakiru ne ma zikiri ne. Wannan kada ka bayyana, kada a sani, ka ɓoye. Kamar yadda kuɗi al'aura ce. Wani malamin mu Balarabe ne, dan kuɗin sa ya leko, aka ce malam kuɗin ka fulusun, ce a'udhu billah, ce aura aura, sai ɓoye. To da an san kuɗin ka, an san matsayin ka. Shi yasa zaka ga Bahaushe baya faɗa matarsa albashinsa. Mai gida, nawa ne albashinka? Sai kan ban wuƙato ya faɗa ko ya ki faɗa, baya faɗin sirrinsa. Ko abokin ka san sirrinka, ya gama da kai. Tunda abokantaka yanzu ba ta Allah da Annabi ake ma, sai ta Allah da Annabi kaɗan ne. Ya so ka dan Allah, ya rayu da kai dan Allah, yana son ka dan Allah, kaɗan ne. To ga mutum albashi na kaza ko sana'a ta ita ce kaza, yi shiru. Wani sai maka hasada akan ta. Na wannan suke masa hasada. Kana fita kana dawowa da bakan leda, shi ba in ya fita zai dawo hannu ba komai, ba zai ji daɗi ba. Sai mutum ya dinga sa maka ƙahon zuƙa, ina kake ne, ko kan mutane ke yankawa ne, ya kullum suka fita ka dawo da jaka. To kada ga masa sirrin, ka ɓoye. Saboda haka wannan hadisi mai falala ne kwai da gaske, mutum ya dinga salatin Annabi, kada ya annabi rowa. Allah ka ba mu darajar yin salati ga annabi, daraja ce. Allah ya baka ma dama kai salatin Annabi, wallahi daraja ce. Allah ya baka dama kai salatin, ka san matsayin darajar salatin, ka san matsayin abin da zai samu gare ka idan ka yi, kuma ka ji daɗi a ranka. Ba abin da ya fi shi alkhairi. Allah ka samu dace. Hadisi mai lamba 643. قال حدثنا أبو نعيم، wannan makaranta shi dazu, malam Imam al-Bukhari al-Fadl bin Dukayn, wannan bawan Allah thiqatun thabtun irin makaranta. قال حدثنا يونس ابن أبي إسحاق هنا السبيعي أبو إسرائيل الكوفي، صدوق يهم، صدوق يهم قليلا، صدوق ne a addinin sa, bisa hadisin sa ba sahihi ba ne, zai koma hasan. Amma Imam Muslim ya rawaito masa. Wannan bawan Allah akhraja isnadahu, akhraja ahadithahu, ya fito da wato hadisin sa. Amma idan kaga mutum malaman hadisi sun masa alama tambaya ko sun aibanta shi a wani ɓangare, to Imam Muslim ya yake da yayansa malamin sa Imam Bukhari, suna tsarge hadisin ne, a barbaje hadisin, a samu mafi kyau wanda hadisin nan ba shi da aibi, ba da matsala, shine da aibin, to kuma hadisin ya inganta ta wata hanyar, sai ya sanya shi. To wannan babu laifi da an yi haka. Wannan bawan Allah Abu Ishaq As-Sabi'i, wato baban wannan kenan, shine Yunus, saduqun yahim qalilan, yana wahami kadan. Akwai wanda za a ce masa saduqun yahim, yahim a saki ba kaidi kenan, yana wahami. Wannan daga ina kake? Daga Hotoro up da Yinyu, kaga faɗi biyu, wannan akwai matsala. Nawa na baka dazu? ₦20, a'a ₦50. Kaga kar ka yadda shi. In ka ake shi da kuɗi sai je maka sabanin da ba haka ba. Wannan yana wahami, ba gane abu sosai. To amma sai aka ce qalilan, kaɗan. Allah ya ɗauke sa a shekara ta 152. Imam Muslim ya rawaito masa an Buraid, daga Buraid ibn Abi Maryam, wannan bawan Allah shine Malik ibn Rabi'a As-Saluli Al-Basri, mutum Basra, Abu Maryam, sahabiyun jalil. Da'a lahu sallallahu alaihi wasallam, ya masa addu'a. Kaji falala, sahabi ne, sallam ya masa addu'a. Yace sami'tu Anas bin Malik, wannan riwaya sahabi daga sahabi kenan. Latifa, fa'ida wannan isnadi, riwaya sahabi daga sahabi. Naji Anas bin Malik ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam qala: man salla alayya salatan aw man salla alayya wahidatan sallallahu alayhi ashara wa hutta anhu aw hatta anhu ashara khati'at. Man salla alayya wahidatan, duk mutum da ya salati guda ɗaya, an sallan muke faɗa, sallallahu alaihi asharan, Allah zai masa salati 10, wa hatta anhu ashara khati'at, Allah zai kankare masa zanabai guda 10. Da zu kuma karanta, Allah zai ɗaukake shi ɗaukaka guda nawa? 10. Haka falala kan falala. Wannan hadisi da muka karanta shi, za ka gan shi ya zo ta hanya da dama. Imam Ahmad ya rawaito shi, Imam Nasa'i a cikin Alamin Laila wal Laila ya zo ta hanyar Abi Nu'aym Al-Fadl bin Dukayn da wannan isnadi. Imam Ahmad ya sake rawaito shi hadisi mai lamba 11998, Ibn Abi Shayba a cikin Musannaf ɗinsa, Khatib Baghdadi a cikin Tarikh Baghdad, Imam Nasa'i a cikin Mujtaba, a cikin Alamul Layl wal Layla ya sake mai tashi, Hakim a cikin Mustadrak, Ibn Hibban, Baihaqi. To wannan hadisin da ya haɗu yasa Hakim yake cewa sahih.
Imam Zahabi ya masa muwafaqa. Kaga idan hadisin da zamu karanta hasan da gairi ne, in ma kace bai inganta, to wannan ya tabbatar da shi. Duk mutum da ya sallam salati guda ɗaya, Allah zai masa 10. Allah ka mana fiye da 10. Wannan shine wato ƙarshen wannan hadisi da yake magana akan salatu mai sallam. Sai babi na 281, bab man dhukira indahu sallam falam yusalli alaihi. Shi ma babin tafiya yake da na gaba da shi, wato duk mutumin da aka ambaci sallam bai masa salati ba. Ya nuna mana falalar salati ga ma'aikin sallam. Idan ya kasance idan aka faɗi ɗan bal, ɗan bal mai sansa zai ji daɗi, ce an faɗi gwaninsa. Bara na gangaro irin katon ta zuru bai aure ba, duk inda ya nema baya samu, sai can ya samu ta yadda daga an ambaci sunanta sai ji wani wata tsima ta kama shi. Ka taɓa yi? Kada Allah jarrabe ka, Allah kare mu. Sai ka ji wani daɗi mal, ko irin mai neman zawara ina ce ba zawara ka tawa ne, ya ji daɗi an ga masa abin da yake so. Mai san da kuɗi aga masa kuɗi kaza ko kasuwa ta kaza an fi samun kuɗi, ya ji daɗi. To me zaka ce ga Muhammad Rasulullah, dan gatan Allah, masoyin Allah, cikamakin annabawa, ya fi kowanne daraja, Allah ya fi son sa, ya ba shi abin da bai ba wani mahalukin asal. To kamata idan an ambace shi ka ji jikinka ya yi daɗi, ka samu lafiya. In da ranka ɓace ki, ka ji daɗi. Akwai mutumin da in ransa ya ɓaci, ka gaya masa masoyinsa ko masoyinsa, sai ya marmasa, to na asalin ya baka. Amma a ce Muhammadu sallam kawai ka sha kunu kawai, kamar an faɗi wani mutum a bakin titi wanda yake neman ka ya mamare mamake ka, ka sha kunu ka haɗa rai. Kamata ka marmasa, ka ji daɗi, ka ce sallallahu alaihi wasallam. An faɗi masoyinka, an faɗi wanda kake so, an faɗi wanda kake kwaikwayon halayyarsa da ɗabi'unsa, wanda kake so ya cece ka ranar gobe kiyama. Duk wanda annabi sallallahu bai cece shi ba ya halaka, ya halaka. Tsiran musulmi mumini ƙarshe annabi sallallahu bai cece ka ranar gobe kiyama. Allah ka sa cece mu sallallahu alaihi wasallam. Za mu ɗauki hadisi ɗaya tun na ji an fara kiran sallah, sai mai bayani ragowar ma ƙarasa sati mai zuwa. Hadisi mai lamba 644. قال حدثنا عبد الرحمن ابن شيبة. عبد الرحمن بن شيبة shine ibn Abdul Malik ibn Shayba, an nasaba shi zuwa kakansa, aka ce Abdurrahman ibn Shayba. Shayba din kakansa ne, babansa shine Abdul Malik. Ya halatta a jingina mutum da kakansa idan ba za a yi baddabami mara kyau ba, idan ba za a so mutum mugu ba ne a mai da shi mutumin arziki, to wannan babu kyau, wannan tadlisi kenan. Amma idan an hada shi da kakansa an san shine dai ba matsala, to wannan babu laifi. Wannan bawan Allah saduqun ne yukhti, saduqun ne yukhti, yana yin kuskure. Yasa ga hadisin an ce sahihul li ghairihi, wanda zamu yi magana akan sa. Qala akhbarani Abdullah bin Nafi' as-Sa'iq. Wannan bawan Allah al-Makhzumi Abu Muhammad al-Madani thiqa ne, thiqa ne, sahihul kitab, littafin sa mai kyau ne, wato yana amfani da littafin sa wajen bada hadisi, ya rubuta hadisansa, in ya karantar suna da kyau. Fi hifdhihi lin, to amma idan ya bada hadda hadisi da ka akwai laushi, babu ƙarfi hadisan, wato hadda tana dan karkarwa kenan, tana dan karkarwa. Wannan bawan Allah min kibar al-ashra. Anna Isam ibn Zaid, daga Isam bin Zaid al-Madani, mutum Madina. Imam Zahabi ya ce la yu'raf, ba a san shi ba. Hafiz ya ce maqbul. To maqbul ne ko kuma ba a san shi ba? La yu'raf, inji Imam Zahabi. To amma maqbul kaga akwai alamar matsala a kansa tare da shi. Amma ce malam ce wa athna alaihi Ibnu Shayba khairan. Ibnu Shayba nan ya yabe shi, ce mutumin arziki ne, ya faɗi alkhairi game da shi. Wannan kuma yana da kyau. Ba a san shi ba amma an faɗi alkhairi a kansa. Maqbul ne, wato mutum waye maqbul? Shine mutumin da asalin ruwayarsa akwai laushi filin, to amma idan tubi'a, idan aka bi shi ya kawo hadisi, aka wani malami ya kawo irinsa, sai a ce to hadisin ka maqbul ne, za a karɓa. An Muhammad bin Munkadir, da Muhammad bin Munkadir shine Ibn Abdullah ibn Hudayr at-Taymi al-Madani, mutum Madina, thiqatun fadil. An Jabir bin Abdullah al-Ansari, daga Jabir bin Abdullah mutumin wato Madina, Allah ya ji kansa, shi da babansa shine Abdullah, an san shi, al-Ansari. Annabi sallama raqa al-minbar, an sallam wata rana ya hau kan minbar. Al-minbar shine inda ake hawa ake yin huduba. Raqa bi ma'ana yayi sama, min ar-ruqi.
Wato ya hau matakala ya sama. Falamma raqa darajata al-ula, a inda ya hau daraja ta farko, wato matattakala ta farko, matakalarsa uku ja sallam sunna da matakala uku, ɗaya, biyu, uku. To a zamanin Muawiya sai aka yi matattakala mai tsawo, sannan da wato ɗan katako haka. Saboda mai? Saboda security. Yanzu ya kake tsammani, alaga misali, a ce Tinubu ya zo, ko wani ministan da kake jin labari ya ci kuɗinka, ko da kake ganin ya ƙi wani gwamna ya ƙi maka abin da kake so, ya zo gabanka, ba kai ba to wani mahaukacin, wani wawan da yake cewa in malami ya faɗa kaza a cin kuɗo shi. To akwai wawayen da za su yi haka, ba sai an faɗa musu. Akwai wani wawan da zai haka. To yasa aka dinga sa security. Yasa Muawiya sai gyara tsawon matatakalarsa, tunda an kashe Sayyidina Ali, shi ma ai attempted da aka kashe, ba a kashe shi ba. An kashe Amr bin As, an kashe Sayyidina Usman. Ma kake tsammani inda Sayyidina Usman a gidansa akwai dogarai, akwai yan gadi, za a zo a kashe shi? Ba za a kashe shi ba. Sayyidina Ali kama za a kashe shi in ya fito daga gidansa ya tafi masallaci sallah asuba, za a kashe shi? Ba za a kashe shi, akwai masu gadi. Bisa za ka ko a harami a sahun da yake bayan liman akwai 'yan sanda biyu a gefensa, inda yake liman yana huɗu ba benan matatakalar akwai mai ɗan sanda a wajen. Wani da hira masa hobu zai shiga, tuni ɗan sandan ne ya cafke shi, ko zai ke cafke liman ne, ko liman mai masa oho. To amma ka rasa limamin da baka kama limamin unguwarku ba, sai ka zo Makka ka kama limamin. Amin, sai ce amin. Faqala, sai ce ya Rasulullah. Wa ke faɗan wannan? Sahabin da rubaito wannan shi Jabir bin Abdullah. Yace ya manzan Allah, sami'naka taqul, mun ji kana faɗin cewa amin thalatha marrat, sau uku kana cewa amin. Kala ya ce lamma ruqitu darajata al-ula, a yayin da na hau matakala ta farko, ja'ani Jibril alaihi salam, sai malaka Jibril ya zo mun. Fa qala, sai ya ce shaqiyun, shaqi ne. Babbe ana shaqi dan wuta.